Alaikum. Malam, ina cikin yin sallah ne sai shaiɗan ya jefa mini tunani na sha'awa wanda har ya sa gabana ya miƙe. Shin hakan ya shafi sallata? Daga Bala Muhammad Fanshekara.
To, wannan ya nuna akwai sakaci mai ƙarfi a cikin sallan mutum. Wajibi ne mutum in ya shiga sallah ya mai da lamarinsa zuwa ga lahira da tashin alkiyama da gamuwa da Allah da kabari, wanda wannan zai sa jikinsa ma ya sanyi gaba ɗaya, ba ma ya tunanin komai sai yadda zai fita a gaban Allah ranar alkiyama. Saboda haka in har mutum ya zama ya shigo da tunaninsa duniya, kuma tunanin ma ya wuce na kasuwa ko na kuɗi har ya koma kuma kan mace, kuma yana gaban Allah kuma yana sallah, wannan ya nuna akwai sakaci mai yawa, kuma ya nuna ruhin sallah ɗin nan ya yi rauni. Don Malam Ibn Qayyim yana cewa shi kushu'i a cikin sallah alaƙarsa da sallah ɗin kamar gangar jiki ne da rai. So da zarar an rasa kushu'i to sallar ma babu ita, ko sallar ta mutu ko sallar ta yi rauni. Saboda haka abin da ya kamata ga wannan ya dinga istighfari, ya dinga neman gafaran Allah, kuma ya cire wannan tunanin daga ransa, musamman a cikin sallah a kowane lokaci ma ya cire irin waɗannan tunanin, kuma ya ta roƙon Allah ya hore masa yadda zai samu ya aure. Wannan bai ɓata sallah ba idan babu abin da ya fita daga jikinsa, sallarsa tana nan, sai dai kuma ya kiyaye gaba.
Wannan kuma yana cewa ne.